Idan kuka koma baya kaɗan, za ku ga wannan gwamnatin ta cire abin da ake kira tallafin mai da manufar cewa 'yan ƙasa za su amfana da wannan cire tallafi da aka yi, za a musu aiki. Da wannan shine abin da aka gamsar da 'yan siyasa da 'yan boko a ƙasa suka yadda aka cire tallafin mai, domin abin da za a ba wa jiha yana ƙaruwa, yana haɓaka saboda wannan. To shikenan, yanzu budget ɗin da shugaban ƙasa ya bayar na shekarar da za ta kama 2026 shine zai ba mu ansa akan dukkan waɗannan matsaloli. Ansar da zai ba mu ita ce, ansar da zai ba mu ita ce, budget ɗin dai gashi mai kyau ne, an warewa mahimman abubuwa guda uku kuɗi mafi mahimmanci. An ware wa tsaro, an ware wa ilimi, an ware wa kiwon lafiya kaso masu tsoka. Wannan abu mai kyau ne. To amma ina inda gizo yake saƙa shine fa sai an ci bashi. To bashin nan da ake ci, duk budget ba za ku iya yi ba sai kun ci bashi. To idan kun karɓi harajin ma, ma'anarsa shine yanda tallafin kuɗin tallafin mai ya silale, yanda dokar harajin ita kanta aka mata wayo, to haka kuɗin harajin in an tara zai silale, haka za a yi masa wayo, sannan a zo a sake yin budget a ci bashi. Kaga kenan wahalar ƙasa ta ƙaru, bashi ya ƙaru, ya haɓaka, ya ta wato ninkawa, yana ninkawa har 'yan ƙasa su zama jikokinsu nan gaba bayi ne na wasu ƙasashe saboda bashi da aka dinga ci. Don haka ina mafita? Mafita ita ce wannan dokar haraji kun mata kutun gwila ku da kanku. Don haka 'yan ƙasa su ce a dakatar da ita har kwamitin binciken da 'yan kwamiti, 'yan majalisa suka kafa ya gama binciko abin da zai binciko, a yi gyare-gyare na hakika, a tabbatar da kuma in an karɓi harajin ba zai silale ba. Sannan sai a dawo da wannan doka, sai a sa mata hannu, sai a fara karɓan haraji. Kuma 'yan ƙasa, tun daga yanzu ku fara gaya wa duk wanda zai muku magana akan siyasa, duk wanda zai muku magana akan zaɓen ƙasar nan, to ku tambaye shi me ka tanada na cewa idan mun yi zaɓe ba za a zo ana sace dukiyar haraji da muke biya ba. To sannan sai ku jefa masa ƙuri'a, ko kuma ku jefa wanda yake so ƙuri'a. Saura kuma ku zauna a muku wayo, a ɓadda maganar harajin da za ku biya, da maganar bashi da ake ci, da maganar tsadar rayuwa, da maganar rashin tsaro, duk a lulluɓe shi da sunan addini, a ce muku wai ku zaɓi wanda yake zuwa naku masallacin. Allah ya sauke. Na'am, yallaɓai, na ga kana ta ɗaga hannu. Na'am.
Abin da za a yi, aka ce a yi saurara sai sun gama bincike. Kafin su gama ɗin nan za a yi musu sayan bayan fage, su ce ba komai, a janye kawai.
A to ai na riga na faɗi abin da za a yi. Na ce a tsayar da wannan doka har sai an gama bincike. Wato a kar a yi maganar karɓan harajin sai an gama binciken, an yi gyare-gyare, sannan a dawo da shi. Ina jin abin da na faɗa kenan. To Allah ya sa mun dace. To jiya na fara wata magana, in kun tuna, akan cewa ya za a hana mutane shan giya a duniya kuma a ce a lahira su sha, akwai a aljanna. Wannan magana tana tasowa daga masu tambayoyi akan suna so su ƙure ko su ga gaskiyar musulunci.
To wannan an riga an ba ku ansa cewa ita giyar duniya ba irin ta lahira ba ce. Na faɗi ƙa'idar lahira cewa duk abin da yake bayan mutuwa ya fi ƙarfin iliminka, ya fi ƙarfin tunaninka, ya fi ƙarfin wayanka, ya fi ƙarfin komai naka, sai dai kawai imani. Domin in ana maganan aljanna, abin da yake cikinta ma la aina ra'at wala udhna sami'at wala khatura ala qalbi bashar. To wannan ita ce aljanna. To mu koma kan ita giyar da aka ce akwai ta, sai Allah ya ce la yasma'una fiha lagwan.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
La yasma'una fiha lagwan, ba su jin wargi a cikinta. La lagwun fiha wala ta'thima, a wata surar haka aka ce. Ka san na kalla alaran ma sai in ji ta taso. La lagwan fiha wala ta'thima, babu wargi a cikin ita wannan giyar, ma'ana babu buguwa, babu tambele. Wala ta'thiman, kuma babu, ba ta sa saban Allah. Daman a aljanna ba saban Allah. Duk abin da ka ga dama ka yi a aljanna ba sabo ba ne. Ina fata ana fahimta. Sai dai abin da za ka gane, ai zuciyar saban ma babu ita a aljanna. An riga an cire. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikwanan ala laraiki. Wato su 'yan aljanna an cire musu duk wani gilli, duk wani kiyayya, duk wata gaba, duk wani tashin hankali fa babu a aljanna. Duniya gidan tashin hankali ne, amma sai aka ce kai mai neman aljanna yi ƙoƙari ka rage tashin hankalin tun daga duniya, ka yi kama da 'yan aljanna. Ka gane, ba mugunta, ka kwaikwayi halayen Allah: tausayi, girmamawa, yafiya, kyautatawa, rashin duka waɗannan halaye ake so ka yi. To sai aka ce maka a cikin ita aljanna babu la yasma'una fiha lagwan wala kizzaba, ko kuma abin da yake ƙarerayi ne. To me yasa za a ba su wannan sakamako? Sai ya ce
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Jaza'an min rabbika, wannan sakamako ne min rabbika, daga wajen Ubangijinka. Jaza'an min rabbika, sakamako ne daga wajen Ubangijinka, ata'an hisaba, kuma wanda yake bayarwa ne wanda ya isa. Jiya na gaya muku ma'anan hisabi shine lissafi. To a nan ma'anar tana nan akan lissafi ɗin. Wato idan ana baka babu lissafi, za a fi burge ka. Idan na fito da kuɗi sai na tsaya na kirgawa ɗaya, biyu, uku, sannan baka, ai bai kai kawai in yi haka in dunkulo miƙa ma ba. Ko da ukun kwa na baka, sai sun fi daɗi fiye da in ƙirga uku, ko ba haka ba? To ashe kenan bayarwa irin ta manya ba a kirgawa. Ka gane? To Allah yana bayarwa ne ba tare da kirgawa ba, shine ata'an hisaban. Malamai suka ce atani fa hasabani, wato ya bani har ya ƙure ni, wato ya kai ni iya ba abin da zan iya cewa. To Allah mai bayarwa ne kenan. In ya tashi baka, ba wai ladan aikinka daidai aikin naka za a baka ba. Idan da za a baka ladanka daidai aikinka, ai da bai yi ba. A zo a lissafa a baka daidai iya irin kyan sallaka, shi za a biya ka.
Sannan bayan an biya kuma, sai kai kuma ka biya iya lafiyar da ka yi amfani da ita a sallar. Ba ka sanin tsadar lafiya sai ka taɓa ganin bil ɗin asibiti. Ka ji a ce an sa wa wani oxygen, nawa za a caje shi? Allah mun gode maka. Na me ka ce, labai?
Ai karamar kyauta ne ake ce na gode.
Eh?
Kyauta ne da ce ga Allah ya
Wato ƙaramar kyauta ita ake cewa na gode, babbar kyauta ita cewa ake na tuba. Ka gane? Ƙaramar kyauta ita kake cewa na gode, babbar kyauta kuwa sai ka ce na tuba, saboda kai an ƙure ka. To Allah yana ba da kyauta babu iyaka. Saboda haka shine ce jaza'an min rabbika ata'an hisaba. To shi ubangijin da yake bayarwa haka ba iyaka, wani irin ubangiji ne wannan? Ba za ka iya kamanta shi ba. To amma shi bari ya kamanta kanshi, sai ce rabbi samawati.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Rabbi samawati wal ard shine ubangijin sammai da ƙasa gaba ɗaya. Ma'anar rabbu shine mai renan abu, mai tarbiyar abu. Wato Allah yana da sunaye guda nawa ne ma? Ba iyaka. Wani kuma ya ce 99. Duk kun yi daidai. Eh, amma fa ban yi ta malam jaha ba. Ya zo ya samu mutane suna jayayya, sai aka ce yau wato ma ga malam jaha nan. Malam jaha, ka ji abin da wannan yamin ya ce kaza da kaza da kaza, ya ce ya yi daidai. To ai baka ji nawa ba, ni ne ni kaza da ya ce kai ma ka yi daidai. Wanda yake tsaye a wajen sai ya ce malam jaha, wannan ya ce kaza, ka ce ya yi daidai, wannan ya ce kaza, ka ce ya yi daidai. Sai ce kai ma ka yi daidai. Ba shi kenan magana ta kare ba, ba rigima kenan. Wato Allah maɗaukakin sarki yana da zaɓaɓɓun sunaye da ya keɓe guda 99, wanda ya kiyaye ma'anarsu, ya fahimce su, ya ɗabbaƙa su a zuciyarsa, to zai shiga aljanna. To amma sunayensa ba su da iyaka. To a cikin waɗannan sunaye guda 99 ko kuma ba iyaka ɗin, akwai muhimmai guda biyar, waɗanda waɗannan muhimmai guda biyar sun ƙunshi dukkan sauran sunayen. Babu wahala ka samo su. Ha? Babu wahala ka samo su. Wai ce a ina? A Fatiha. Suna nan a Fatiha. In ka zo karanta Fatiha, me kake cewa? Ban ji ba. Alhamdulillahi. To kaga suna ɗaya ya fito, Allahu. Alhamdulillahi, sai me? Rabbil alamin. Kaga na biyu ya fito, Rabbu, Ar-Rabbu. Sai me? Ar-Rahmani. Kaga na uku ya fito. Sai me? Ar-Rahim. Na huɗu ya fito. Sai me? Maliki yawmiddin. Wannan shine na biyar. Sunayen nan guda biyar, babu wani suna da ya kai su daraja a cikin sunayen Allah. Amma a cikin biyar ɗin kuma akwai wanda ya fi kowanne, shine na farko, Allahu. Ina fata ana fahimta. To bayan shi fa shine Ar-Rabbu.
Domin Rabbu shine wanda ya mallaki duniya gaba ɗaya yake renanta. Kuma Allah ya fi so in za ka roƙe shi ka yi amfani da wannan kalma. Shi yasa a Alƙur'ani kakaf in za a roƙi Allah galibi za ka ji an ce me? Rabbana atina fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana hab lana min ladunka. Rabbana, rabbana, rabbana. Ga suna cikin Alƙur'ani. An gane da kyau? To shine a nan Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ce yana bayarwa babu iyaka, sai ya faɗi yanayinsa, sai ya ce domin shi Rabbu ne. Ata'an min rabbika, jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Sai ya ce rabbis samawati, shi Rabbu ne, shi mai renan sama da ƙasa ne. Na'am, na'am.